Al-Imam Ibn Qudama ya ce wa sihiri lahu haqiqa, sihiri gaskiya ne. Faminhu ma yaqtul, daga cikin sihiri akwai wanda ke kisa. Wa ma yunzif, daga cikin sihiri akwai wanda ke sanya rashin lafiya. Wa ma ya'khudhu ar-rajulu an imra'atihi, daga cikin sihiri akwai wanda ke hana miji ya sadu da matar shi. Wannan shi ake kira rabtu ko kullo. Sai a kulle shi sai kasa saduwa da matar shi. Ko kuma ya zo zai sadu da ita ɗin, sai azzakarin tashi sai ta zama ‘yan wutsila. Kun ji ɗaya? Akwai sihiri irin haka. Akwai kuma akasin haka, sai zo zai sadu da ita sai azzakarin sai zama kamar azzakarin jaki. In ta gani sai ta ihu ta ruga a guje. Na daga cikin sihiri akwai ran da miji zai shigo ɗakin matar shi sai ta ga zaki, gadan-gadan zaki ta gani. Ko kuma shi yana shiga sai ga kura a kwance a kan gado, sai juyo a guje. Duk wannan sihiri ne wallahi. Wallahi ba da jimawa nan ba jama'a, muna university, muna cikin lecture theatre, yarinya ta shigo gaba ɗaya sai muka ji wuri ya ɗime da warin jaɓa. Muna cikin lecture theatre, wannan ba labari ba ne, wuri ya ɗime da warin jaɓa. Kowa ya fara sansane-sansane, kafin a ankara sai aka ji ita ce take wannan warin jaɓa. Amma fa duk wani shafe-shafe da wani goge-goge da wani duk taru. Amma ta shigo gaba ɗaya sai wuri ya ɗime da warin jaɓa. Nan da nan ta ƙargi kanta sai ta fita. Sai na sa sai wani ya bi ta. Yana bin ta sai ya ji ma'ana iskar da ta bari, inda ta bari ma ta wuce wuri, amma wurin ma yana da sauran burbushin wannan wari. Ce lafiya? Ta ce wallahi ba ta sani ba. Amma har ta fito gida ba wanda ya ji wani abu, ba wanda ya gaya mata, ita ma bata ji ba. Aka koma aka je, sai na ce a je a yi bincike menene ya faru. Ana bincikawa ashe ta yi galaxy irin na 'yan zamani. Wani ya ganta yana so, madadin ta lallaɓe shi ta bi shi su rabu a hankali, sai ta gaya mai baƙaƙen maganganu. Sai ce to a je a yi auren a gani. Ma'ana sai ya tafi wurin bokayen shi. Shi ne aka yi mata irin wannan. To yanzu wannan nau'i ne na sihiri wanda za mu zo mu tattauna a kan shi insha Allah. Da aka yi mata wannan sihiri shi kenan. Baya tashi sai ta shigo cikin jama'a inda za ta zama embarrass, inda za ta kunyata, inda zai zama zubar da mutunci gare ta. Ta ga yan jami'a yadda take shigowa cikin jami'a tana taka ƙasa da kyau. A ji kuma tana warin jaɓa. Har al'amari ya wace kuma. To haka yake, wannan yana faru. Waɗannan abubuwan suna faruwa. Fayan na ubu wa ta'a. A yi wa namiji asiri ya kasa saduwa da mata. Ko matar a yi mata sihiri ta kasa yadda da mijinta. Sai zama azzakarinta, a farjinta sai ya zama ɗan muƙini. Ko kuma sai farjin ya zama wawa keke, ko kuma sai ta rinƙa ɗoyin farji. Ko kuma ranar girkinta tana kunna wuta, duk inda mijin yake sai ji jikin shi ya hau zafi. Kafin wani lokaci sai noticing cewa duk ranar girkin wance sai ya yi zazzaɓi. Duk ranar girkin ta sai rinƙa neman ina zai tafiya. Ko ba zai je ko ina ba sai ya samu wani wuri ya tafi shi. Ana allaka wannan ne da girkinta, ranar girkinta to ranar mijin zai zazzaɓi. Zai kyamace ta, rannan azzakarin shi ba zai tashi ba, rannan ba zai sha'awarta ba, rannan duk maganar da ta faɗa sai maganar ta juye ta zama a wurin shi baƙar magana. Wa minhu ma yufarriqu bayna al-mar'i wa zawjihi. Daga cikin sihiri akwai wanda ke raba miji da mata. Sai ji gaba ɗaya ya ƙi jininta, sai ta ji gaba ɗaya ta ƙi jinin shi. Ba abin da za su ji natsuwa sai sun rabu. Qala, Malam Ibnu Qudama ya ce, wa qad ishtahara bayna an-nas, yo ai ya shahara a tsakanin mutane, wujudu aqdi ar-rajuli an imra'atihi hina yatazawwajuha, cewa wani ya auri matar shi, amma daga yin aure ya kasa saduwa da ita, fala yaqdiru ala ityaniha, sai kasa kusantarta. Wa idza halla aqdahu yaqdiru alaiha, da zaran an karya wannan asiri shikenan sai ka ga ya iya saduwa da ita. Ba'da ajzihi anha, bayan da ya kasa saduwa da ita, hatta sara mutawatiran, wannan abin har ya zama labari ne birjit, la yumkin jahduhu, da zai yiwu a yi musu shi. Wani ya kasa saduwa da matar shi, wani yana fama da kaza.
Kuma jama'a, kada wani malami maka barazana sai ka zo wurin shi ko ya rubuta maka yana da wata asraru. Wallahi ƙarya ne. Ayatul Kursi tana karyawa. Kul huwallahu da falaki da nasi suna karya duk wani asiri. Amma abin da ake so ka fahimta, karin maganar Laraba da suka ce man dawa da qar albabu yana abin da yake damunka har sai ka zo wurin mai ruƙuya shi ne wai kai so kake yanzu yanzu ka je a kori aljanin. Ta ji fa Annabi da aka yi mai sihiri sai da ya kwana 40. Aisha ta ce fada'a thumma da'a. Annabi ya addu'a, ya addu'a, kwana 40 Annabi na addu'a sannan ya samu sauƙi. Wai kai yanzu aka ce maka je ka karanta Ayatul Kursi, ka rinka tofawa a ruwa kana sha kana wanka, ka karanta Falaki da Nasi kana tofawa kana sha kana wanka. In ka ana za ta wala wallahi abin na yi na yi na yi har yanzu da ijaba. Ranar ka nawa kana yi? Wai shekaran jiya ya fara. Shi so yake wani ne gobe da nisa wannan wurin Allah. Cuta ce Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa annabawa sai san da ya ga dama ya cire musu. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Annabi Ayyuba ya yi fama da larura ta aljanu. Annabi ya ce sai da ya shekara 17 addu'a yake, zikiri yake, shekara 17 aljanu ya riƙe mai kafa. Sai bayan shekara 17 sannan Allah Maɗaukakin sarki amsa mishi. To waye kai? Saboda haka duk da mutane za su ji wannan karatu, wallahi da masu ruƙuya sun huta. Kullum sai ka ga mutum ya matsa sai yake a kai shi wurin wani, saboda wani da an ce ya ruƙuya nan da nan za a warke. Allah ƙarya ne. Cuta Allah ke saukar da ita. Allah ke warkar da ita. Malami yana da karatu ne da zai yi, yana da magani ne da zai bayar. Amma ina gaya maka wallahi in dai asiri ne ba shi da maganin da ya wuce Ayatul Kursi da Kul Huwallahu da Falaki da Nasi. In ba haka ba fa wallahi duk abin da ka iya na Alqur'ani ko ta zafiya ba ke da ake ce maka muguwa da Allah ba muguwa ba ce, Qur'ani ne. Ka san yan bid'a sai su karanta ta sai su tofa a ƙasa. Miyagu ne wallahi. Ko tabbatiya ba ka iya ka rinka karanta kana tofa a kanka ido da lafiya. Ka ci gaba zai warke insha Allah. Kar ka sa gaggawa, kar ka ci da zuci, ka ƙudurta cewa wannan magana Allah ce za ta yi tasiri. Annabi ya shigo cikin ɗakin shi sai ya samu Bayahudiya a zaune a gaban Aisha ta riƙe goshinta. Ya ce ma za ta suna ina? Me kike mata? Ta ce kuntu arqiha wa u'alijuha. Ine mata ruqya ne, ine mata magani ne. Bayahudiya ce. Aisha ta ce mata magani, sai manzo Allah ya ce alijiha bi kitabillah. Ki mata magani da littafin Allah, ki karanta mata littafin Allah. Ma'ana yanzu ko Kirista ne ko da Yahudu ne wurin ku Allah za ta tawala. Kaina na ciwo, na yi na yi babu sauƙi, babu laifi sai ka riƙe. Sai ka karanta mata Allahumma rabban nas azhibil ba'as washfi anta shafi. Babu laifi sai ka karanta mishi qul huwallahu, sai ka karanta mishi Falaki, sai ka karanta mishi Nasi, sai ka karanta mishi Ayatul Kursi. To in har za a yi wa kafiri to balle musulmi. Hadisi ne sahihi, al-Imam Ibn Hibban ya rawaito shi a cikin littafin shi.